A ƙarshen makon da muke ciki, hankula sun koma kan babban asibitin Al-Shifa da ke Gaza. Hukumomin zaɓen Nijeriya ta sanar da ɗaga karɓar sakamakon zaɓen gwamnan Bayelsa. Yadda haramin Sayyid Abul Fadl Abbas ya shirya wa mata sama da 2,000 bikin kammala karatunsu. Dakarun Musulunci na Lebanon sun yayyafin makami mai linzami a kan dakarun Isra'ila. Assalamu alaikum masu sauraro, barka da shigowa cikin wannan sabon shiri mai suna Labarin Mako, wanda ya saba zuwa muku daga Taskar Sultan, wanda ni Mubaraka Muhammad Kazimiya zan gabatar. A yau Litinin 29 ga watan Rabiu Sani, shekara ta 1445, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ta yi daidai da 13 ga watan Nuwamba, shekara ta 2023, haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Ga cikakkun labaran. Dakarun Musulunci tsagin Lebanon sun yayyafi makami masu linzami a mahallan dakarun shaida na Isra'ila da ke iyaka da su. Kuma wani abin sha'awar, har mutum takwas sun sheƙa lahira, kuna iya ƙara adadin mamatan don ɓoyewa suke kar a sani. Daga birnin Karbala na ƙasar Iraki za a ga yadda haramin Sayyid Abul Fadl Abbas ya shirya wa mata sama da 2,000 bikin kammala karatunsu. Waɗannan ɗaliban dukkaninsu mata ne, sun fito ne daga jami'o'i shida na cikin ƙasar Iraki. An karrama su tare da nasihantar su wajen mai da hankali kan sauke nauyin da ya hau kansu da ilmantarwa a cikin al'umma. Almizan Hausa. Masu sauraro, kar ku manta, kuna tare ne da Taskar Sultan ta cikin shirin Labarin Mako. Za mu tafi hutun rabin lokaci a dakace, yanzu ci gaban shirin zai ɗaura. A ƙarshen makon da muke ciki, hankula sun koma kan babban asibitin Al-Shifa da ke Gaza. A ɗazu ne gidan talabijin na Al Jazeera ya ambata mana mai magana da yawun ƙungiyar Hamas, wadda ke iko da ma'aikatan lafiyar Gaza, na cewa mutum biyar da suka samu raunuka a asibitin sun mutu saboda likitocin sun kasa yi musu aiki. Hakan na faruwa ne sakamakon rashin man fetur a asibitin, kuma duka asibitin ya tsaya da aiki sakamakon hare-haren Isra'ila, kamar yadda Ashraf Al-Qudra ya bayyana. Sai dai bai bayyana haƙiƙanin lokacin da majinyatan suka mutu ba. Hukumomin lafiya da likitoci masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun ce jarirai biyu da ke ajiye a kwalba sun mutu, yayin da rayukan gwammai ke cikin hatsari. To masu sauraro, duka abin da muke ɗauke da shi kenan, amma kafin mu ware ga maimaicin muhimman kanu. Kun ji cewa dakarun Musulunci na Lebanon sun yayyafi makami mai linzami a kan dakarun Isra'ila. Kana kun ji cewa a ƙarshen makon da muke ciki hankula sun koma kan babban asibitin Al-Shifa da ke Gaza. Kana kun ji cewa yadda haramin Sayyid Abul Fadl Abbas ya shirya wa mata sama 2,000 bikin kammala karatunsu. To masu sauraro, abin da muke ɗauke da shi kenan. A madadin sashen labaran, musamman shi shugaban sashen labarin Ibrahim M. Tela, sai edito mai kula da na'ura Abubakar Hassan, sai kuma ni da na gabatar Mubaraka Muhammad Kazimiya nake cewa mu huta lafiya daga nan Taskar Sultan.